Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Lubiya Failush kashi na 30. Masoya masu sauraro, sai ku biyo mu a ci gaban wannan labari wanda yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka, wanda shi ne zai zama kashi na ƙarshe a cikin wannan labarin naku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Duk suka rikice suna ihu suna ƙara rirriƙe juna, wani irin mugun daɗi na shigar su. Sun jima makale da juna kafin ya ɗaga ta yana murmushi, ya miƙe zaune da ita a jikin shi, ya ce, "Malusha, headquarter ɗinki daɗi wallahi ƙanwata, ke ta daban ce." Ya faɗa yana manna mata kiss. Murmushi ta na ƙarfin hali tana shafo antenna ɗin shi tana faɗa, "Ina son ta sosai yayana, tana burge ni kullum. Ina yi wa Allah godiya da ya mallaka min wannan jarumar a matsayin mallaki na, kuma kyakkyawa cikakkiyar farar lion ɗina, kuma abin alfahari na. Oh my angel, zaki zautar da Shatima ba. Kar ki damu, bugun numfashi na komai na Shatima naki ne har gaban abadan, ki yadda kike so da shi ma, balle abin jikin shi." Ya faɗa yana goga kan antenna ɗin shi a cibiyanta. Duk suka saki murmushi kafin su haɗe bakin su wuri ɗaya suka nufi toilet. Da kanshi ya yi mata wanka, shi ma ya yi wanka, kana ya ɗauko ta suka fito. Sai da ya ajiye ta ne ta ce bata san zancen ba. Mara ta kulle baya ya amsa tare da sara mata duk lokaci ɗaya. Haka ya sa ta saki ihu babu shiri tana kiran sunan shi. A gigice ke faɗar, "Subhanallahi, lafiya, me ya same ki?" "Wayyo ya Shatima, marana, bayana duka ciwo kamar za su ɓare. Wayyo Allah, zan mutu ya Shatima, help me. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa hankali a tashe. Da ƙyar ya ajiye ta akan bed, kana ya zira jallabiyar shi da boxers a gigice. Ya zira mata jallabiya ita ma, kana ya sure ta zuwa mota hankali a matuƙar tashi. Yaran shi na ganin shi suka taso suna buɗe mishi gate, ya fice a tsiyace. A take wasu daga cikinsu suka shiga wasu motocin suka mara mishi baya. Mami ma a razan ta shiga ta da Daddy tana faɗar, "Alhaji, anya gidan nan lafiya kuwa? Fitar motoci fa nake ji kuma cikin gudu kamar za su tada gida." Ai Daddy na jin haka cikin sauri ya miƙe tare da fitowa. Kaftin Usman ya samu tsakiyar gidan a tare da wasu sojojin, domin Kaftin Sahib shine ya ja tashi zugar suka bi ogan nasu. "Me yake faruwa ne, Usman?" Daddy ya tambaya cikin fargaba. "Barka da fitowa Alhaji, wallahi ina ga madam ce ba lafiya, shine oga ya fita da ita, ina ga asibiti za su je." "Subhanallahi, daughter kuma shine bai gaya wa kowa ba? Bara na sanar da mahaifiyar tasu to." Yana gama faɗar hakan ya koma cikin gidan. Mami na jin abin da ke faruwa ta ce sai ta je asibitin ita ma yanzu. Shatima kuwa gudu yake yi sosai yana kiran Dr. Nur a waya, shi kuwa a wannan lokacin yana can yana kashe arna, san bai san abin da ke faruwa ba. Shi kuwa duk ya ruɗe jin yadda take nishi tamkar za ta fidda 'ya'yan cikinta. Faka motar ya fito a gigice ya koma baya inda take kwanci, ya ɗago ta tare da ɗora ta a jikin shi, duk ya rikici. Kaftin Sahib kuma ganin ya tsaye da motar ya fito ne yasa shi ma ya fito tare da nufar motar, sai dai jin yadda Failusha ke kuka yasa ya faɗa motar kawai tare da yi mata key, domin ya gano ba zai iya driving ɗin ba ne muddin tana wannan kukan. Asibitin Dr. Nur suka nufa, sai dai suna isa tana haihuwa, domin Kaftin Sahib da Shatima duka kukan jariri kawai suka ji bayan wata muguwar shaƙa da ta yi wa Shatima, idanta duk na firfitowa waje. Ai a rikice Kaftin Sahib ya fita neman jama'a, shi kuwa bakin shi sai rawa yake amma ya kasa magana. Ita kuwa sai murƙususu take duk da ta haihu. Da gudu wasu doctors mata su uku suka ƙaraso wurin jin cewar yayan mai asibitin ne da kanshi ya zo. Buɗe bayan motar suka yi suka ga halin da take ciki, amma fa fir Shatima ya ƙi fita. Yanke wannan baby boy ɗin cibiya suka yi, ɗayar ta karɓe shi, kana suka shiga taimaka mata domin sun gano akwai wani a ciki. Tana kwance a jikin shi suna ƙoƙarin fito da sauran abin da ya rage. Aiko cikin ikon Allah ta ƙara haifo wani baby boy ɗin again, kyawawan twins masu tsananin kama da juna. Shi ma gyara shi suka yi suna murna. Ita ko sai numfashi take saukewa, shi kuwa ya yi suman zaune tamkar an dasa shi, ya kasa yin komai in banda hamdala a zuciyar shi babu abin da yake. Yana jinjina girman ƙudurar Allah da buwayarsa, domin ko aka ba zai taɓa kawo cewar Failusha za ta iya haihuwar yara har biyu ba. Sai da suka janye yaron tukunna suka ɗauko Failusha domin su shiga da ita ciki su gyara ta. Suna fitowa daga motar, motar Daddy na fakawa cikin sauri mami ta fito ganin yadda aka ɗauko Failusha. "Subhanallahi daughter, kwantar da hankalinki mama, komai ya so da sauƙi insha Allah tunda ta sauka lafiya. An samu twins duka maza."
Cewar Dr. Juwairiya, ido Mami ta waro, sai ga hawaye sha tana faɗar, "Kai, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah bi ni'imati rabbi." Daddy ma hamdalar yake cike da tsintsar farin ciki. A take suka shiga buga waya suna shaidawa 'yan uwa haihuwar Failusha. Tun a cikin daren bakin kowa ya ƙi rufuwa saboda tsananin murna da farin ciki. Su kansu su Mahir ba wanda ya bari gari ya waye. Tun a cikin daren suka taso matansa a gaba, har Dr. Nur bayan ya gama kashe arna. Duk suna cikin asibitin kamar za su tada ta. Har Mutallab da Kaftin Sahib ya riga ya sanar mishi. Shi kuwa ya kira Mejo Mus'ab domin tuni ya koma Nasarawa. Tun cikin daren Mutallab ya iso da Hajiya Kaka, wadda ke ji tamkar ta yadda zani don murna. Gaskiya faɗin murnar da wannan ahalin ke ciki ɓata lokaci ne. Lieutenant Musayyir kam sai da Mutallab ya sa shi a gaba tukunna suka koma gida, ya cire kayan da suka lalace da jini, ya yi wanka ya saka wasu, tukunna suka dawo asibiti. Ko da suka zo an gyara Failusha tamkar ba ita ce ta haihu ba. Yaranta a jere gwanin burgewa. Anti Marwa ta zuba mata farfesun naman rago da ta mata wadda ya ji kayan yaji sosai kasancewarta mai jego. Tana ci sama-sama, kana ta ajiye ta kwanta domin wani irin bacci take ji. A ranar dai haka suka kwana a zaune, washe gari da sassafe suka dawo gida domin ba ta da matsalar komai. Bedroom ɗin Hajiya Kaka aka wuce da ita domin ta kafe akan can za ta zauna, ba za a kai mata jika ko ina ba. Anti Fa'iƙa ma tun da asuba suka ɗauko hanya, shi yasa suka iso da sassafe. A nan aka haɗu ana kula da mai jego da yaranta cike da soyayya da ƙaunarsu. Ko da 10 ta yi, general falon Mami ya cika da kaya wanda ta rasa ina za ta kai su, domin kuwa fitar su ke da wuya. Mutallab ya kawo kusan akwatuna shida shaƙe da kaya duka na twins, baccin kayan tarkace irin kayan wanka. Ga su nan dai duk abin da ya shafi jarirai. Haka ma Mejo Mus'ab shi ma da tahi tsarabar ya iso, duk da bata kai ta Mutallab ba. To ya fawwan ma ya bazo tashi, haka ma Auta Fa'is, tamkar za a buɗe shago. Dr. Nur ne kawai bai yi wa twins soyayya ba, sai Mahir, domin su dukkan su Failusha suka yi wa, kamar sun san kuwa kowa yaron yake hari. Haka Dr. Nur ya yi mata akwatuna kusan bakwai, ba abin da bai zuba mata ba a ciki. Shi ma Mahir akwati huɗu ya kawo mata, komai ya zuba sai abin da babu, shi ya sa falon ya cika domin na kowa ba a ɗauke ba, suna nan. Cikin ma na mai gayya mai aiki ba su iso ba domin ba abin da ya siya, yanzu ne yake shirin sayan. Sai dai uban kayan da ya ci karo da su a ƙofar faɗin shi har cikin falo babu masakar tsinke, ya sa shi yin turus yana bin kayan da kallo cike da mamaki tamkar wani ƙaton mall aka buɗe. Murmushi Anti Fa'iga ta yi ita da Mami kafin ta zo wurin shi tana faɗa, "Ya Sayir, kaga kayan yara ko sun fi na 'yan rigimar ka yawa, bara ka ga." Ta faɗa tana nuna mai kayan domin ba za su buɗu ba, sun yi yawa. Duk wanda ta nuna mai sai ta ce, "Ya wane ne ya kawo wannan, wannan na yawa ne." Ba ƙaramin mamaki ya yi ba ganin uban kayan da abokan shi da ƙannen shi suka tara wa yaran nashi. Ya ji matuƙar farin cikin kayan, musamman na su Mutallab, domin ƙannen su dama ya san za a rina. Amma waɗannan abokan nashi na amana sun nuna mishi soyayya oba wadda bai ma san ya zai ya nuna musu farin cikin shi ba. Miƙewa ya zuwa bedroom ɗin Hajiya Kaka domin ya ga sanyin idaniyar shi. Ko da ya je ko tana zaune ana rigima da ita akan bawa twins nono taƙi, wai zafi take ji. Da Mami ta matsa mata sai cewa ta ai ba haka ya Shatima ke sha ba, shi baya mata zafi. Doke mata baki Anti Fa'iƙa ta cikin faɗa ta ce, "Wallahi kika ƙare mana wannan shirman anan sai na mazge ki, mara kunyar banza da wofi. Kin ga Fa'iƙa, raba ni da ita, ai ga nan ya zo, sai ya zo ya san yadda zai yi da su." Tana gama faɗar hakan ta ficewarta, haka ma Anti Fa'iƙa ta fice abinta. Zama ya a kusanta yana girgiza mata kanshi ganin ta kwaɓa fuska tana ƙoƙarin sakar masa kuka. Ɗaya ya ɗauko ya saka masa nonon a baki, shi kuwa yana shafa mata ɗaya yana munza nipple ɗinta cikin wani irin salo. Kafin ya gyara zaman shi ya buɗe mazarin wandon shi tare da riƙo hannunta ya saka a ciki. Aiko ta riƙo murɗeɗiyar abar tashi tana lailayawa suna sakin numfashi. Shi kuwa yana murza na shanunta ɗaya, ga baby na sha amma bata san yana yi ba. Balle ta ji zafin, tana can duniyar shauƙin mijinta. Sun jima a haka, Shatima sai dripping yake yana nishi, ita ko sai murza kan antenna ɗin take tana shafa hudar ciyar har cikinta. Yana mazari ganin baby ya saki nonon ya sa Shatima janye shi ya ɗora ɗayan suka ci gaba da abin da suke yi. Sai da yaron ya ƙoshi ya saki nonon suna budurinsu. Hajiya Kaka ce ta shigo ta ga yadda Shatima ke faman shiɗewa yana murza na shanun Failusha, ita kuwa ga hannunta a wandon shi.
Salati ta saki tana faɗa, "Na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Mai sunan malam je ko fa take yo ka ji mun bakantaccen yaro, to wallahi zo ka fita, zo ka fita nace." Ta faɗa tana ƙarasowa kusan su. Aiko ya riƙe hannunta gam gudun kar ta gudu ko ta kira mishi mami. "Me zaka wani riƙe ni? Allah barin ɗakin nan zaka yi." Bai ce mata komai ba, ya kasa da wandon shi, hakan ya sa ta yi saurin ɗauke kanta tana salati. Fiddo antenna ɗin shi yayi duka yana kallon Felusha ya ce, "Baby, sha min na kawo, kar na wahala, kin ji bigger sweet." Murmushi Felusha ta yi ganin yadda Hajiya Kaka ta juya baya tare da rintsa idon ta kam tana karkarwa. Kallon ta Lieutenant shi ma ya kana ya ce, "Kuma wallahi da kin ƙara magana sai na saka Kaftin Sahib sun ɗauko miki karnukan nan. Fitinanniyar tsohuwa kawai, haka kawai ki hana mu jin daɗi." Ya faɗa muryar shi a shaƙe, aiko jikin Hajiya Kaka ya ƙara ɗaukar rawa. Dukowa Failusha ta yi, ta zura tongue ɗinta cikin bular antenna ɗin shi tana wani irin juya shi a ciki tare da murza two balls ɗin shi da hannu ɗaya. Ta yi sama da ɗayan tana murza nipple ɗin shi zuwa ƙirjin shi. "Oh, oh God, Lusha, so sweet ah," ya faɗa out of control yana riƙe kanta da hannu ɗaya tunda ɗayan ya riƙe Hajiya Kaka. Ƙara riƙo kan antenna ta yi sosai a bakinta tare da matse ta, kana ta shiga yi mishi tsotson lollipop tana wani irin tanɗe ta tana shafo tsagun duwawun shi tana mai sucking ɗin shi cikin ƙwarewa. Ai kuwa ga baki ɗaya Lieutenant Musairi ya gigice cikin fitar hayyaci. Ya saki hannun Hajiya Kaka yana faɗin, "Wayyo antenna ta Lusha, ah, don't stop please, go my bigger sweet, wayyo daɗi ƙanwata ah," ya faɗa a gigice yana zira mata antenna da ƙarfi yana karkarwa. Ita ko ta dage tana tsotsar shi sosai tana gigita shi da salanta. Kafin ta yi masa wata irin tsotsa wadda ta saka shi gantsarewa yana sakin ihun daɗi tare da riƙe kanta, jikin shi na karkarwa yana yin release. Ihu ya saka sai da Hajiya Kaka ta saki kuka, domin duk in ya saki ihun sai ta zabura saboda tsoro. To wannan karan ya fi ƙarfi tun da kawowa ne ya yi. Ita ko ta saki kuka sai da ya gama kawowar shi tsab tukunna ta ɗauko toilet paper ta goge mishi jikin shi tana murmushi. Shi ma martanin murmushin ya maida mata tare da shafa fuskarta, ya yi kissing ɗinta kaɗan, kana ya miƙe tare da kallon Hajiya Kaka da ke shekar kuka ya ce, "Kakus, na gama, na ji daɗi sosai. Baby ta iya shan antenna, duk ta rikirkita ni wallahi. Oh, I really love you so much, my angel. Hajiya Kakus, mun fa gode da zuwa, domin da baki zo ba da yanzu mami ta zo ba za mu ji daɗi haka ba. Amma yanzu kin ba mu damar holewa. Wow, gaskiya ina son ki, my Kakus." Ya ƙarasa zancen yana mannawa Hajiya Kaka kiss a wuya. Kana ya juya ya fice daga ɗakin cikin sauri. Aiko Hajiya Kaka ta ƙara sakin wani sabon kuka tare da dokawa mami kira cikin gaggawa. Mami ta shigo jin yadda Hajiya Kaka ke doka mata wannan kiran mafarautan. Tana shigowa ta ce, "Wallahi ɗauki ‘yarki ta koma ɗakin ki can ta yi jegen. Wannan shegen ba zai kashe ni da raina ba. Subhanallahi, me ya faru ne Hajiya?" "Ba ruwanki da abin da ya faru, kawai ki kwashe ta ku tafi." Ganin yadda Hajiya Kaka ta haƙiƙance ne ya sa mami kwasar Failusha da yaran ta maida ta bedroom ɗinta. To fa tun daga wannan ranar Lieutenant Musayyir bai ƙara saka Failusha idan shi ba, domin mami ba ta bari sam. Haka suke ta kula da ita daga Anti Fa'iƙa har Anti Marwa da mami. Kowanne ya yi mata kalan nashi gyaran na kece raini daga ciki har waje. A ranar suna kuwa Lieutenant Musayyir shine ya yi musu ɗinkin fita suna su dukansu shida, ƙannen shi da abokan shi har da matan ƙannen shi. Kaya ne ya yi musu masu masifar tsada na kece raini. Haka suka bazo anko har Anti Fa'iƙa. Wannan abun kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba dukkansu. Bayan an yi suna, yara suka ci sunansu na haihuwa, wato Hassan da Hussein, amma abbansu ya zana musu Muhammad Mutallab da Muhammad Mus'ab, sunan abokan shi na amana. Wannan abin ya ba wa kowa mamaki kuma ya yi wa ahalin shi daɗi na nuna karamci ga wanda suke mishi halacci. Su kuwa zo ka ga murna, Mutallab har da kukan farin ciki, Mus'ab kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Bayan taron suna ya watse, ya shigo shi da abokan shi, a nan ne ya ga Failusha tun bayan wancan ranar. Haka aka yi ta picture kamar ba gobe. Baby sun sha kyau sosai. Haɗa su Anti Fa'iƙa su da yaran Dr. Nur, Khalifa da Samha, sai kuma Alim ɗin Yafa Wan da jinjirin Anti Jidda mai sunan Dadi, suna kiran shi Usfat, sai kuma Bilal ɗin Anti Fa'iƙa. Aka runguma wa Alim da Khalifa twins ɗin. Khalifa sunan abban su Failusha ne da shi, shi ya saka suke kiran shi Khalifa. Haka aka yi musu picture na tarihi, picture da ya yi wa dukkan iyayen daɗi. A nan dai aka ci gaba da sha'anin hidima, suna cikin farin ciki da nishaɗi. Wannan taron suna kam duk wanda ta zo shi to a taya ta murna, domin ba za ta fita ba sai da ɗaurin kuɗi ₦200,000.
Wadda Shattima ya saka a raba duk wanda ta ji suna. An yi taron suna an watse lafiya, sai dai mu ce Allah ya raya twins. Kano. Anti Mubina ta ji sauƙi sosai, alhamdulillah, kuma ta nutsu sosai, ta zama kamilalliyar mace. Kuma wani abun farin ciki shine Allah ya kawo mata miji, wani ambassador ya zo yana santa da aure, kuma mutumin kirki, mutum mai mutunci da kawaici. Alhamdulillah, Allah mai kyauta da ƙari. Idan ka yi haƙuri sai ka ci ribar shi. An zalunci mama, amma Allah ya saka mata cikin sauƙi. A bisa kyawawan halayyarta bata zalunci kowa ba, kana ta miƙa lamarinta ga Allah. Gashi sun kashe mata miji, sun karɓe mata ‘'ya'ya domin su ta gayyara rayuwarta. Sai Allah ya nuna musu shi ke yin komai lokacin da ya so kuma a san da ya so. Ya bata wani mijin wanda ya fi nata kuɗi, kyau, ilimi da komai na rayuwa. Tana rayuwa ita kaɗai inda suke hassadarta. Nan kuwa sai ya bata kishiya tamkar ‘'yar uwa ta jini wadda suke zaman amana da aminci. Ya bata wasu ‘'ya'yan wanda bata ko haifa ba, kuma take control ɗin rayuwarsu tamkar ita ce ta haife su. Kana yanzu daga baya ya maidan mata da asalin nata ‘'ya'yan kuma ya shiryar mata su. Ga ya haɗa mata da wanda ta samu, duka sun zama nata. Kuma cikin ƙudurar Allah da buwayarsa yanzu ya ba wa ‘'yarta miji na nuna wa sa'a ba tare da ya yi duba da halin ‘'yar ba. Halayen mahaifiyarta na kirki sun sama mata ingantacciyar rayuwa. Kana zi mama ita ma Mubarak ya makale, ba wadda yake so sai ita, kuma Alhaji Yusuf ya bashi, kana mama ta amince. Haka ma Umma, ita ma zi mama ta amince da tayin shi a gare ta. Yanzu ba abin da ya rage sai kawai a shafa fatiha. Allah ya yi wa mama hisabi tun a duniya, yayin da su suka yi ƙoƙarin wulaƙanta ta, rayuwar tasu ce ta ƙare a wulaƙanci, a ƙasƙance, kuma abin ƙyama, abin tir da Allah wadai. Suna rayuwa cikin halin jinya mafi munin jinya, jinyar da ba mai kula da kai. Suna rayuwa cikin tsutsotsi da ƙazanta. Su ba su mutu ba kuma ba su yi rai ba, sun koma su da matattu babu bambanci. Kaɗan ne yanzu har suna fatan mutuwa a kan rayuwarsu. Wa iyazu billah, dama haka rayuwa take, domin Allah baya zalunci kuma baya tare da azzalumi. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Rabbi, ka ba mu ikon aikata alkhairi ko yaya ne a cikin rayuwarmu. Allah, ka nisanta mu da saɓonka komai ƙanƙantar shi a cikin rayuwarmu, mu da dukkan musulmi baki ɗaya. Jiddan Mahir, yanzu Anti Jidda ta zama 'yar gari, ta dawo hanya, domin kuwa ta jone a cikin sa Anti Marwa da Failusha sun wanke mata ƙwaƙwalwa yadda za ta ji daɗin ɗaukar darasi. Ta watsar da duk wani shirme da son jiki, ta tallafi mijinta hannu biyu. Shi kanshi ya yarda cewar yanzu ne yake auren mace ba muna mata ba. Haka ma Anti Sofi yanzu ta saki jikinta da su, sun haɗe kansu dukkan su huɗu, babu wata ɓaraka a tsakaninsu. Yau kwanan Failusha 48 da haihuwa, kuma tun ranar suna bata ƙara saka Lieutenant Musayyir a idanta ba, domin tun da mami ta hana shi ganinta ya kwashe komai nashi ya koma gidan shi da zama. To a 'yan kwanakin nan baya zama, kasancewar ana auren manyan aminan shi ne, wato Mutallab da Mus'ab. Yau kwana 2 da ɗaura auren, kuma yau ne yake da filen akan mami. Anti Marwa ya kira ya sa ta kai mata wayarta. Suka yi magana a nan, suka tsara yadda za su yi komai cikin sauƙi. Kana Anti Marwa ta yi tafiyarta. Misalin ƙarfe 2 na rana ya shigo gidan, lokacin ya san mami na wurin sallah. Ko da ya shiga ita ce kawai a zaune a falon, sai twins da ke kwance suna bacci. Ba wanda ya ce wa kowa komai, ya ɗauki yaran shi ya fice, ita kuwa ta bi shi a baya. Suna fita ya ja motar shi a guje ya fice daga gidan. Bai zarce ko ina ba sai tangamemen gidan shi, inda ya fara buɗe Failusha a leda. Suna isa ya ba wa matan da ya ɗauko domin su kulan masa da yaransa twins, kana ya ɗauki matar shi sai bedroom. Tun daga tsaye suka fara fatali da kayan jikinsu tamkar wasu mayu, kowanne burin shi ya ji shi ya haɗu da ɗan uwan shi. Ni dai da naga abin nasu na musamman ne na fice a bina, domin darasar Lieutenant da Bigger Sweet ɗin shi ba wanda ba mu gani ba, sai dai ganin kwam kuwa yanzu. Bayan wasu shekaru, twins ɗin Failusha sun girma masha Allah, haka ma matar Mutallab ta haihu, ya saka sunan Lieutenant Musayyir. Shi kuwa Mus'ab da matar shi ta haifi mace sai ya saka mata Ruqayya, sunan mamin su Lieutenant Musayyir. Kana ya ce a ringa kiranta da Failusha. Wannan abin ba ƙaramin faranta ran Lieutenant Musayyir yayi ba. Soyayya ake zubawa ta ban mamaki a gidan Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima, tamkar a ƙasar Turai. Kana amincin Lieutenant Musayyir da General Mutallab Major Mus'ab kuwa sai ƙaruwa yake, tamkar wasu 'yan uwan juna. Haka ma matansu sun shiga cikin su Failusha, ana baza capacity tsakanin matan waɗannan zaratan sojojin masu abin mamaki.
Gaba ɗaya rayuwa ta yi musu daɗi dukkansu, sai dai mu ce alhamdulillah. Ba mai wata matsala ko damuwa. Haka ma tsakanin mama da Umma sun zama abokai da mami, cuɗanya suke cikin aminci, domin kuwa mama har bikin Anti Mubina ta je. Abin da sai dai masha Allah. To fa masu sauraro, laifin daɗi aka ce ƙarewa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labarin wanda taku Autar Alheri ta wallafa. Sai dai mu ce abin da na yi daidai a ciki Allah ya sa mu amfana da shi. Wanda yake kuskure Allah ya cire shi a zukatanmu kuma ya ba mu ikon mu kawar da shi. Ina godiya sosai da jimirin bibiyata da kuka yi, kuma ina farin ciki da addu'ar ku gare ni. Ina matuƙar jin daɗi, ina son ku sosai my fans a duk inda kuke faɗin duniya. Sai mun haɗu a sabon littafin mai zuwa. Kada dai ku manta ku yi mana subscribe, taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku.